Bari in yi kira ga jama'a, yanzu muna damina ne, in ƙara karfafa kiran da mai martaba ya yi, da idan ba mu tashi mun nemi abin da za mu ci a rani mai zuwa ba, to akwai hatsari na abin da ake ce food insecurity. Dole a tashi, akwai abin da dole a sawa taki, akwai da kuma ba dole a sawa taki ba. Mai martaba ya kira, ina ƙara nanatawa ne. Muna damina, kusan ko ina ka wuce ka ga ana wucewa da gawayi. Dazuzzukan mu kusan su zama ba itatuwa. Gonaki ma kusan ka yi tafiya a gonaki ga ba itatuwa. Wannan yana haifar mana da illa mai yawan gaske, domin zaizayan kasa yana yawa. Wannan ya sa wuraren da ko kuma rafuka dama ana zuwa kama kifi su yau ba su. Wuraren da ake zuwa noman rani domin akwai ruwa, yau taugan da dama ke samun ruwa a ciki yana konewa. Hanyoyi na lalacewa domin babu itatuwa ko ciyayi da su riƙe kasa yadda ya kamata. Muna roko, kafin daminan nan ya ƙare, kowane maginanci, kowace uwar gida, kowane ɗan gida, kowace yar gida, a yi ƙoƙari a ga cewa an yi dashen itatuwa da ba su kasa guda biyar ba. Idan mun yi haka, za mu yi maganin hasarar nan itatuwa da mun riga mun yi, kuma hakan zai taimaka domin muna buƙatar itatuwa domin samun iskar da ma da za mu shaka. In ma ba mu ci 'ya'yan itatuwan ba, ai lafiyar mu ma wani abu ne. Ina so in yaba wa al'umma mutanen masarautar Kajuru domin goyon bayan da kuke ba mai martaba, domin wannan hidima a kullum a ga cewa an yi shi. Ina roƙo kada ya kasa a gwiwa, kamar da ake bashi goyon baya, karamar hukuma haka take nema, jiha ma haka take nema. Mu ci gaba da roƙon Allah, duk wani abu da gwamnati za ta kawo na ci gaba, idan ya ratsa inda kake, ka ɗauka kai ake wa wannan, naka ne. Yadda zaka kula da kayan kanka, mu kula da kayan gwamnati yadda ya kamata. A ƙarshe ina roƙon Allah, kamar da ya kawo kowa a nan rai da lafiya, ba ma fata nake a koma lafiya kawai ba, ya sake dawo da mu a nan baɗi da yardansa, don mu dawo mu ci gaba da wannan hidima da muka fara a yau da yardan Allah.